Kamar da kuka sani, suna ya ko producer Gwammaja, mai gabatar da shirin Tauraron Tauraruwa. To yau kuma muku babban kamu, so ku baza kunne sannan ku buɗe ido ku ga jarumin da muka kawo muku. To kun ga a wannan satin mun kama ku Garzali Miko, jarumi ne, mawaƙi ne, sannan kuma ya zo ya zuba abubuwa kala-kala kuna gani. Duk da ƙalubale da aka fuskanta a midiya da harkar tallaka da aka yi, to duk ya warware muku zare da abawarsa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu na faɗin duniya da kewaye gabaki ɗaya, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a fuskar ba ɓoyayyar fuska ba ce, mai magana Garzali Miko. Dan ni duk wanda ya sani da sunan da ya sani kenan, kuma ko a makaranta sai dai in ɗan ƙara, maybe in ce Mika'ilu shine asalin sunan mahaifin, amma dai ko ina da shi nake biyarin komai nawa Garzali Miko. Shi kansa mahaifina ma ana kiransa da suna Alhaji Miko.
An san ka tun asali a fannin waƙa. Me ya ja ra'ayinka ko ya baka sha'awa ka fara harkar waƙe-waƙe?
To, shi ɗan adam dai ya kasance da wani abu a zuciyarsa, wato ƙudiri da yake da shi kowane lokaci. Duk abin da kaga ɗan adam yana kai, ba mamaki ko kuma in ce wannan abin shine kamar ƙudurinsa na rayuwa. Wani abu ne wanda ko mu ce mafarkinsa a rayuwa. Ita dai waƙa, tun da na shigo masana'antar Kannywood, ko kuma in ce tun kafin na shigo masana'antar Kannywood, ni na kan yin ta kawai in na ga dama in tashi da safe ina yi, amma ban ɗauka za ta iya zama wata sana'a tare da ni ba. Na ɗauka kawai yin ta ne nake irin na yarinta. Kawai na shigo masana'antar fim da ina sha'awar, ban ma san me zan yi ba, sai Allah ya zaɓa min ɓangaren waƙa, daga ƙarshe kuma na fara yin fim.
Wane fim ka fara yi?
To, fim ɗin da na fara yi gaskiya, bana jin yaran yanzu ko kuma in ce masu kallon fina-finai na yanzu za su iya sanin fim ɗin, domin abu ne wanda ya wuce wajen shekara 20 ko 17 ko 18. Akwai wani fim da ake ce masa Ladidin Baba, da irin su Jamila da Jamilu na da. To lokacin kasancewa ta ni crew member ne, wato ɗan bayan fage mai haska fitila a bayan fage. To a wannan lokacin idan an zo za a yi sinasinan da ba su wuce biyu uku ba, mu ake kira a ba mu mu yi. To a wannan lokacin na fara fitowa a fim, amma dai a ce na fito a fim da za a kira ni jarumi ko kuma jama'a za su iya ganewa, ina ga kusan lokacin Gamunan Dai ne. Eh, Gamunan Dai wanda Ali Nuhu ya shirya.
To, Ali Nuhu ne ya fara saka a fim ka fito ka ja role gaba ɗaya kenan?
Eh, muna da yawa jaruman, ba zan ce na ja role ba saboda fim ne wanda muka yi, akwai Ramadan Booth, akwai Nuhu Abdullahi, akwai Abdul M Sharif, akwai Shamsu Ɗan Iya, kuma akwai ni. To kaga akwai shi kansa Ali Nuhu, ba za ka ce fim ne wanda kai ka ja ba. Fim ne dai wanda mu biyar ne nan, yara 'yan makaranta muka gudo nan, kuma shi ne wanda kamar boss ɗinmu.
Za ka iya tuna fim ɗinka na farko wanda ka fara jan fim ɗin?
Kwarai mako, akwai wani fim ɗina da na yi mai suna Hasashe, wanda har muka yi wata waƙa da Sadiya M Adam, Sadiya Adam kai. A lokacin na yi waƙa sai mutane suke kallon kamar kawai iya waƙar ne saboda fim ɗin bai hit sosai ba, amma waƙar sai da ta zaga ko a wannan lokacin kusan an yi yayin wata atamfa ma da ake ce mata Hasashe, kusan kowace mace burinta ta sai wannan atamfar. Wannan fim ɗin gaskiya a nan na fara samun damar na ja fim ni kaɗai.
A fannin waƙe-waƙe, ka yi waƙoƙi da yawa wanda suka shahara a duniya. A cikin waɗannan waƙoƙin, waɗanne ne ka fi so suka fi burge ka?
To, ita waƙa, duk waƙar da mawaƙi yana so, kawai dai maybe akwai wata waƙa da ta fi kwanta masa a rai wacce zai iya kiranta da bakandamiya. Waƙoƙin da na yi suna da yawa wanda nake so, amma a ciki wanda na fi so kullum an tambaye ni akwai Hadiza Farar Aniya da kuma So na Amana. Abin da yasa nake cewa na fi son Hadiza, ita Hadiza waƙa ce wadda lokacin ina yin ta a raina ma ina son ta. Don da na zo za mu yi waƙar da wani makiɗi ana ce masa Kashifu, a kari ɗaya na bashi kawai muka ɗauki kiɗan, saboda ka san idan kana son abu to da ka fara yi abin zai miƙe. Ita kuma So na Amana, abin da ya sa nake son ta kullum nake alfahari da ita, ita ce waƙar da ta ɗaga daraja ta a duniyar waƙa, mutane suka san ina waƙa kuma mawaƙa ma suka san ina yin waƙa. Shi yasa nake son ta ita ma. Ka ji dalili.
To a irin aikace-aikace da kuke yi na waƙoƙi, wane aiki ne ya fi baka wahala a fannin waƙa?
To, waƙoƙin da suka ba mu wahala, akwai waƙoƙin da muke yi lokacin muna tafiya Abuja mu yi da azumi. Mun yi waƙoƙi da marigayi Bono, Allah ji rai, mun yi da su Oscar, shine ma mai gidana a ɓangaren waƙa. Akwai waƙoƙin da lokacin in azumi ya zo dole sai mun tafi, saboda sana'ar tamu a wannan lokacin ko da yaushe yi muke. To idan da azumi za mu fita ana rana kuma sai mun yi, saboda ba za mu fita in an sha ruwa ba. Mu a lokacin gaskiya exterior muke waƙa da rana, ko mu zuba 'yan rawa ko kuma kawai ba sai mun sa fitila ba a wannan lokacin. To in dai na waƙa da azumi gaskiya tana ban wahala. Amma waƙoƙin da muka yi da azumin, akwai irin waƙoƙin su Sahibata, su Akushi, irin wannan waƙoƙin wanda ake cikin dare kaso aso ka soyayya ce. To irin wannan waƙoƙin gaskiya sun ɗan ba mu wahala saboda da azumi ne kuma ga rana. Ka san Abuja idan ana zafi, zafin su ba irin na Kano ba ne.
To a cikin jarumai mawaƙa mata da kake yin waƙoƙi tare da su, wace ce tafi baka abin da kake da buƙata a wajen aiki?
To gaskiya akwai wata jaruma wadda a lokacin ana ce mata Rakiya Musa. Gaskiya idan muka yi abu a wannan lokacin yana karɓuwa kuma tana bani abin da nake so. Amma dai na fi son a zuci a raina na fi son Zifiriti. To amma kuma ita Zifiriti ba mai waƙa da yawa da ita ba, amma ita Rakiya Musa abinmu kamar combination ɗin ya fi. Amma to me, ni in ina yi na fi son wannan Zifiritin, ta fi bani abin da nake so.
Mu dawo ɓangaren fina-finai. Wane role ka fi so a baka?
Kowanne aka bani ni ina yi. In dai ba za a bani ɗan daudu ba, ba za a bani mai kashe mutane ba, amma ko daba ce ina yi, ko normal magidanci, ko saurayi, duk role ɗin da ka bani zan iya play. Kuma kowanne aka bani ni ina yi.
Ka san akan ce wane darakta wane aikin shi akwai wahala, darakta wane aikin shi akwai sauƙi. Kai wa ka fi jin daɗin aiki tare da shi?
To yanzu a wannan masana'antar tamu za ka ce ga wanda ka fi so, me ya kai ka? Ai mu nan ba a iya cewa ana son wani ba, kawai sai dai wanda kake so ɗin ka bari a zuciyarka. Ka ce duk wani darakta ma kana jin daɗin aiki da shi. Ko da ka fi son wani, yanzu wani in ka ce ka fi son wani, daga lokacin ya ɗauke ka da matsalar gaba ko kuma ya ɗauke ka maƙiyinsa, me yasa baka kira sunansa ba? To mu masana'anta ce wadda duk abin da kake so sai dai ka bari a ranka. Ko Ali Nuhu ka zo ka ajiye a nan gurin ka ce masa wanne darakta ya fi so a Kannywood, wallahi ba zai iya faɗa ba, baranta ne ni. Ba wai a daina saka ba, ai wani ya ji a ranka ma baya son ka, ai ba daidai ba ne. Mu fahimtar mu ce a haka. To saboda haka mu a masana'antar Kannywood ba a iya zuwa a tambayi mutum wa ka fi so ya faɗa, gaskiya ba zai yiwu ba.
Bari mu ɗan koma baya wajen waƙoƙi. Waƙoƙin da kai a baya da waɗanda kake yi a yanzu, kai ne kake rerawa ko mamin kake hawa?
Eh, akwai wanda na mamin ɗin, akwai kuma nawa. Ai kowa ya ji muryata da zahiri da waƙa ba ta ɓuya. Akwai waƙoƙin irin su Abdul Diwan, su Umar M Sharif, ai din na yi su Usaini Danko. Su na fara yi ma kafin in fara hawa nawa. Kuma ko a kowane lokaci ana kawo min waƙoƙin jama'a, har yanzu ana iya kawo min waƙar jama'a irin su Abdul M Sharif ɗin, su Umar, wai Abdul M Sharif, su Umar M Sharif, su Usaini Danko, su Nura, mawaƙa dai da dama duk ana iya kawo min waƙoƙin su, duk muna hawa. Ai ba wani abu ba ne.
Ya kake ji idan ka shirya za ka yi sabuwar waƙa wacce za ka yi a karan kanka, in za ka shiga studio? Wane shiri kake yi?
To ni ba ma wani shiri da nake waƙa yanzu, sakamakon waƙar ce ta zama selected. Akwai kusan kowa ya dawo waƙa, da wanda yake da talent ɗin waƙa da wanda bai da talent ɗin waƙa, kowa yana ji a ransa zai iya waƙa. Wannan abin mun ɗauko tsari na yin waƙa, mai waƙa jama'a su karɓa a samu arziki. To wasu mutanenmu sai suka mai da abin kowa, ka san mutanenmu, kowa zan yi, kowa zan yi, sai da suka murƙushe waƙar hankalinsu ya kwanta. Bana jin akwai wani mawaƙi yanzu har gobe da yake iya yin waƙa ya kai labari in ba ɗaiɗaiku ba, musamman bidiyo ma. Yanzu bidiyo ma in aka yi waƙar bidiyo daga an ɗora ta a Instagram ko ka ɗan ganta a gidan TV ba ta da kwarjini kamar lokacin da mu da in muka yi za ka ga kowa yana maganar waƙar. To sun murƙushe waƙar saboda ba don komai ba, shi jarumin da zai fito a waƙa bidiyo, sorry to say, zan yi magana akan ba kowanne ɗan adam ba ne yake iya zama jarumi. Mutanen mu ba su san wannan ba. Akwai mutumin da da ya zo yana yin abu zai burge jama'a, za su ce wannan abin ya burge. Akwai kuma mutumin da wallahi idan yayi ba zai burge ba. Ba wai kuma dan bai iya ba ne, a'a, shi ɓangaren me ake cewa motion picture na ka fito a cikin abu kamar wata baiwa ce da Allah yake ware wasu mutane, su kaɗai ne za su yi su burge. Sannan a ɓangaren audio akwai mawaƙan da na ji waƙoƙinsa sun iya waƙa, Amma fitowa da suke yi a bidiyo, in suka yi waƙar audio su ce sai sun fito a bidiyon waƙar, wannan abin ne yake kashe su da sun fara ka gaba a jinsu. Da za su riƙa ba da waƙar kamar yadda da akwai irin su KB International, akwai irin su Bilal Mustapha, akwai irin su Ishak, su wannan TJ ɗin 'yan rawa ne. Akwai mawaƙa kamar irin su Musa Yaran nan da suka zo, za ka ga mutum ya waƙa mai daɗi, in ya ba su za a san wannan jarumin da ya fito a waƙar. Kai ma mawaƙin za a ce waye wannan waƙar, kaga an samu abu guda biyu. Amma yanzu in kai waƙa, yanayin ka na baka ma iya rawa ba, ko kuma ba za ka iya ba waƙar na abin da ake so ba, amma in ka shiga studio za ka iya rera wannan waƙar ta yi daɗi, sai ka ce wai kai za ka nemo yarinya ku yi wannan waƙar. Wani da ya zo ya kallo bidiyon waƙar sai ya kashe maka wannan odiyon, ya ji ya daina sauraron odiyon. To wannan abin ne ya sa yaran suka murƙushe mana waƙa. Amma muna nan muna ta shirye-shiryen Allah yadda za mu dawo da ita, saboda na ga yaran kamar sun fara gazawa, sun gano cewa abin ba wai sai da kuɗi, kuma ba su da kuɗin. Amma dai muna ta addu'a su ci gaba da yin waƙoƙinsu a studio tun da sun iya, muna musu fatan alkhairi. Su kuma 'yan ɓangaren bidiyo su ba jarumai dama su riƙa yi, su kuma a motion picture suna yi.
To, tsakanin fim da waƙa, wanne ka fi so?
A'a, to ai duka ana so. Ai abu ne kusan mu a nan masana'antar ai abu ɗaya ne. Ba kamar Lagos ba ne da za a ce music industry da kuma ɓangaren Nollywood 'yan fim ɗin su. Mu nan gaskiya da Kannywood da waƙa da a haɗe suke. Ko waƙar siyasa ma, kaga dai mawaƙin siyasa ya kamata a ce industry su daban, amma mu gaskiya a haɗe take. Ba don komai ba, saboda ni yanzu kaga waƙa ita ta sa aka sani, amma kuma fim yana so na, kuma ana sa ni a fim. Yanzu idan na zo na ce na zaɓi waƙa, waƙa fa ni nake wa kaina, ba wani ne yake min ba. Shi kuma fim jama'a ne suke zuba dukiyarsu a kaina. To kaga za su ce a to wannan abin da muke wa Garzali ya kamata ma mu daina tunda ba shi yake so ba. To shi yasa ni an aka yi min tambaya a kowane lokaci, irin gidan TV da gidan rediyo, nakan cewa duka ina so. Ita waƙa ita ce abin da ta taimake ni ta sa duniya ta sani. Shi kuma fim yana taimaka, yana ƙara pushing ɗina, kullum ina zuwa inda ban je ba, musamman ma a yanzu yadda an fi kallon ma fim akan waƙa, sakamakon wancan labarin da na baka na wa'ancan mutanen da suka kama wuyan waƙa suka murƙushe ta, hankalinsu ya kwanta.
Za mu shiga zauren talla, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka ɗora muku.
Zarafi ya so da ƙauna, soyayya take gushewa. An balo balo nake hurawa, balan balo na ƙauna.
Gidan da kuke gani a cikin fim, ƙaton gida. Ƙatuwar mota da kuke gani a cikin fim, kuɗaɗe, daloli da yanayin suturin da ake saka a cikin fim. Wannan fa rayuwar fim ce, ba rayuwar zahiri ba ce.
Kuma Oscar kamar a ce garkuwa ta ne a Kannywood, domin da taimakon Allah da taimakon Oscar a Kannywood na kai labari.
Dan adam, Allah na tuba, wanda yake nema a gurin Allah kake nema, me zai tare maka, me zai baka? Rabon kan ya zo ba wanda ya isa ya tare maka, ko ana so ko ba a so, in kun fa kun ta sauka sai ka karɓo.
Ba zan auri ɗan Kannywood ba gaskiya. Ba ni da miji a Kannywood. Mijina yana can nesa, kamar yadda su ma mazan Kannywood ɗin matansu a nesa suke.
Ruwa ruwa na malale.
Haushe yana cewa abin nema ya samu, jira ya ƙare. Wannan shiri namu na Tauraron Tauraruwa shiri ne da zai dinga kawo muku da manyan jarumai na yanzu da na da, tare da mawaka da producers da director, wato kundin Kannywood baki ɗaya. Ku da ku ci gaba da kasancewa da wannan shirin namu da suna Tauraron Tauraruwa TV sha kallo.
Suna na Bilal Mustapha. Ku kasance da shirin Taurarin Tauraruwa da ke Tauraruwa TV.
Sunana Rabi Jafar Mara, ku ci gaba da kallon shirinmu na Taurarin Tauraruwa TV.
Ni Adamu Hassan Nagudu, sarkin mawaƙan Bargo, ina kira ga masoyana da ku ci gaba da kallon Taurarin Tauraruwa a tashar Tauraruwa TV.
Da fatan kuna ga gaban akwatin talabijin naku, ba ku motsa ko ina ba, domin wannan shiri ya ɗau siga wannan karan. Garzali ya nishaɗantar da mu sosai.
Akwai Oscar Popotu, akwai Sarki Ali Nuhu. Waye mai gidanka a cikinsu?
To waye ma ba mai gidana ba a cikinsu? Ai da Ali Nuhu da Oscar duk iyayen gidana ne. Shi Ali Nuhu ma in fact a rayuwata wani mutum ne wanda ya bani wata gudunmawa da ka san akwai gudunmawar da in mutum ya baka ba za ta gogo ba. Ka zo ka rayu da mutum tun kana baka da wayo, kuka zama ɗaya, ya riƙe ka 100%. Ina iya zuwa bani ina da matsala in kai wa Ali Nuhu kuka na ya min maganin matsalar. Shi kuma Oscar kamar a ce garkuwa ta ne a Kannywood, domin Da taimakon Allah da taimakon Oscar a Kannywood na kai labari. Bana jin zan iya tarihin Oscar a rayuwata zai goge, bana jin zai goge. Ba zai taɓa gogewa ba, ba don komai ba, in dai ka san Garzali Miko, to a waƙa ka san shi yana waƙe-waƙe, to waye garkuwarsa? Oscar ne. Oscar ya bani gudunmawar da ba za ta gogu ba duka a rayuwata. To inda mutane ya kamata su riƙa tambaya ta, za su ce da Oscar da wani producer a Kannywood wa ka fi so? Tunda shi Oscar taimako na ya ɓangaren waƙa, wani producer ya taimake ni a ɓangaren fim. To irin wannan tambayar ya kamata a riƙa min. Amma aka ce da Ali Nuhu, shi Ali Nuhu kamar me zan ce, kamar shi irin a rayuwata ya bani gudunmawar da ba za ta gogu ba. Shi kuma wannan a masana'antar da nake ciki yanzu ake tambaya ta, ya bani gudunmawar da ba za ta ma iya goguwa ba shi ma. To za ka ɗauki mutumin da ya baka gudunmawa a rayuwa ne, ko kuma za ka ɗauki mutumin da ya baka gudunmawa a abin da ake tambayar ka yanzu? Duka ba za ka iya zaɓar ɗaya ka bar ɗaya ba, sai dai ka ce wa'annan mutanen duk suna da muhimmanci. Saboda haka da Oscar da Ali Nuhu ni duka abu ɗaya na ɗauke su, duk iyayen gidana ne, kuma duk sun bani gudunmawar da ba zan iya mantawa da su ba. Kuma na san za a ce an min tambaya na kasa ɗaukar ɗaya. Akwai abin da ba zai ɗauku ba, kamar a ce da babanka da babanka ne ka zaɓa. In dai a gabansu ne aka zo a media kamar yadda ake tambayar mu, baka ce na fi son babata akan babana ba, a'a, na fi son babana, sai dai ka ce ai duka iyayena ne. To amma maybe in personal ne kai da mutum zaka ce ni fa na fi son babata, amma dai ba za ka faɗa a media babanka ya ji ba. To irin wannan abun akwai abin da ba a iya rabawa, kamar hanta da jini ne.
A cikin wannan masana'anta, wane ne babban abokinka kuma wace ce babbar ƙawarka?
Kawa zai ka ce wani ɗan daudu. Ai mu ka san group ne da mu a Kannywood yanzu gaskiya muna da group ɗinmu. Akwai Naziru Ɗan Hajiya, akwai Bilal Mustapha, akwai KB International. Mafi yawanci ko da yaushe za ka riƙa ganin mu tare, har da su Alhaji Sheshe haka, kullum gurin zaman mu ɗaya, irin su Sani Kandi. To idan wani ya fito daga gida, kowa fa zai fara kiran wani, irin su Bashir Mandi Brigade, duk abokanan mu ne. To amma kullum dai na san sai ka gani da Bilal. A yanzu dai ba wani mutum da zaka gani da shi kullum kamar Bilal Mustapha ko Naziru Ɗan Hajiya. Wa'annan mutanen mun fi zama da su kullum, kuma aminai na ne, ba maganar abokantaka ba. Idan suna da matsala za su gaya min, ina da matsala zan gaya musu, mun riga mun zama ɗaya. Don duk rayuwarsu muna tattaunawa, iyayenmu sun san mu tare, iyayena sun san mu tare, kowa a cikinsu. To kaga aminantakar tamu tana da ƙarfi. Idan za mu tafi wani guri ba a so a tafi da wani ma, sai dai a ɓoye, saboda in ɗaya ya ji zai zama masifa. Saboda duk abu magana ce ta aminantaka. To gaskiya mu aminai ne duka ɗinmu, muna tare ko da yaushe.
Kowa a fannin abinci akwai abin da ya fi so. Kai wane irin abinci ne baka so ko abin sha?
Ko ina cin doya ne a rayuwata, amma irin doya da zan ga an soya ta wai da ƙwannan mutane suna ci har da miya, ni ba ta burge ni. Ni wake da shinkafa ne yake burge ni, ko tuwon shinkafa ko salad. Ko irin su
A ranaku da ake da su a sati, wace rana ce ka fi so?
Ah, Juma'a babbar rana mana da Laraba. Na fi son Juma'a gaskiya, ina son ranar Juma'a. Saboda ni ranar Juma'a tana zaman mun wata rana da in ina gida ba zan fito ba sai na yi sallah in ji daɗi a cikin iyalina. Ka gane ai? Amma ina son ranar Friday. Ita kuma ranar Saturday, Sunday kamar hutu take zaman mun. Ya, amma ina son ranar Juma'a gaskiya.
Menene burinka a wannan masana'anta ta Kannywood wanda kake so ka cimma in Allah ya baka dama?
Eh, gaskiya burina a masana'antar Kannywood in samu jari. In samu jarin da zan bar masana'antar fim in je in yi kuɗi. Ina da wannan mafarkin saboda so nake Allah ya sa a masana'antar nan in samu miliyan 200. In ɗan yi wani series jama'a su kalla, in samu 200 miliyan, sai in je in tafi Lagos, in je in fara harkar crude oil.
Amin.
Saboda ni a kuɗin da nake so in yi gaskiya babu su a masana'antar fim. Eh, wajen 500 billion nake nema.
Amin. Amin, Allah ya tabbatar.
To kaga kuma a masana'antar fim ni ban taɓa ganin mai biliyan 10 ba. Shi yasa nake son in samu jari, amma zan iya samun jari a nan kuma za ta iya sa in suna duk inda na je a karɓe ni. Ni harkan mai nake so na yi, ko gwangwan, ko irin wasu karafuna, a riƙa gani na ina harka da 'yan China. In tafi nan, ka gane, international. Ni gaskiya bana son ƙaramar sana'a. Bana son in gani na ɗan yi ɗan ƙaramin kuɗi da ɗan gidana haka a wata unguwa, in ɗan ƙuƙuta mashin ɗina da 'yar mota ta. Ni manyan kuɗi nake so wallahi.
Kwanan baya mun ɗan samu wani cece-kuce da ya dinga yawo a gari akan wani challenge da ka saka.
Eh.
Mutane suna cewa an baka kuɗi ka lamushe. To Allah ya sa yanzu gashi mun haɗu, mutane za su ji menene gaskiyar wannan batu.
To a Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu challenge, wallahi ba a ba da kuɗin ba. Da an ba da kuɗin babu abin da zai sa ba mu ba wa mutane ba.
Amma in Allah ya yarda kuɗinsu yana tafe, mu ba za mu ci wa mutane kuɗi ba. Wasu sun ce akwai kuɗin da aka bayar a lokacin na sa a gabana. Akwai wata miliyan 5 da na sa a gabana, kuma mai gidana ne ya bani a wannan lokacin na sa ta a gabana, wanda ma muka yi waƙar. Amma idan mutane ba za su abun nan, kuɗin da aka faɗa za a ba su, ai ba miliyan 5 ba ne. Wajen miliyan 10 nake nema a gurin mai gidana. To akwai abubuwan da suke faruwa a jihar Kebbi na rashin tsaro. Lokacin da aka gama challenge, an so kafin ma wannan matsalar tsaron ta zo, an so a ba da kuɗin, sai Allah ya kawo matsala ta ɗan Bello. A lokacin ya ce jihar Kebbi suna wasa da asusun kaza da kaza. To kaga su kuma manyan 'yan siyasa ba za su ba da kuɗi a zo a faɗi sunansu a ce an yi wani abu da ya danganci irin wannan abun ba, sai ya zama kamar an yi ashararanci. Saboda haka mai gidan ya ce mu ɗan jinkirta. To ba fitowa za ka yi da mutane ka ce a jinkirta ba. Su mutane kawai su kullum aka irin wannan abun so suke a ba su kuɗi. Kai ka ce da wannan abun suka dogara a rayuwarsu. Duk da dai su ma suna da gaskiya, wasu sun sa yar 50,000 ɗinsu sun yi, wasu 30, wasu ma da waya suka je suka yabi 'yan matansu a gidan zoo suka yi. Amma suna nan suna ta bidiyo, burinsu sai an ba su kuɗi. To za a ba su kuɗi, amma fa su sani wa'anda suka ci wannan abu mutum 300 da wajen 80 ne suka yi bidiyon nan, kuma mutum uku ne suka ci. Mutum ukun nan a cikin mutum 380, kai da kake bidiyo, kai akwai bidiyon da kai ka san cewa baka ci ba. Kuma mun san cewa ko da mun bayar, wasu ma sai sun fito sun zage mu sun ce su suka cancanta. Shi haka challenge yake. Kuma in Allah ya yarda za mu fita mu ba wa mutane. Amma duk ranar da aka fita aka ba wasu, ni za ka ce na gaya maka ɗan jarida, wallahi a nan ma wasu sai sun ce ba a yi musu adalci ba. Mu challenge mun saba da mu aka fara yin na YBN. To haka challenge yake. Shi harka ce wadda in kai sai an zage ka, sai an yi mai kawai abin da zai maka ciwo wanda ka sani ya zage ka. Amma duk wanda ya zage ni, in dai na san shi, ya sa a ransa in muka haɗu da shi wallahi na faffasa mara baki. Saboda ina da ƙarfi kuma ɗan daba ne ni, mara kunya ne ni. Duk wanda muka haɗu da shi in ya zage ni na san shi, wallahi ba zan ƙyale shi ba. Ba don kuma saboda akwai wanda suka yi challenge ba su bayar ba, ba su ma yi maganar ba, ka zage su ba. A to Garzali Miko kare na, to Garzali Miko saurayi ne matashi dan uwanka, wallahi in muka haɗu da kai sai mun yi dambe. Dambe fa sosai, sai na faffasa ma baki, ko kuma in Allah baka sa kai ma ka faffasa mun baki, shine kawai.
A Garzali Miko, a matsayinka na celebrity, kuna fuskantar ƙalubale kala-kala daga wajen jama'a. Wani lokacin kuma za ku gamu da masoya, mutum ya taso daga wata ƙasa ko wani gari ya zo ya visiting ɗinka har ma da gift. Wane irin gift ka fi so a baka, fans ɗinka ya baka?
Ba ma wani masoya da suke zuwa su ba mu kyauta yanzu, duk ko ɗaya babu. Da dai an yi a baya, su Ali Nuhu ne lokacin suna jarumai, su Abba Ruda, jaruman da su suka samu kyauta. Mu ne yanzu ba abin da ake ba mu, sai dai ma mutum ya ce ka bashi. Mutum kawai da ya ce ma masoyinsa ne yana ƙaunar waƙoƙinka, jira yake ka bashi abu. In kuma ko kuma mutum ya zo ya ce za ku yi abu ba ku yi ba, sai ya ce kana da girman kai. Baya tuna uzuranka, baya tuna cewa kai ɗan adam ne kamar yadda yake ɗan adam shi ma, kana da damar maybe kana da wani uzurinka. To duk irin wannan abubuwan mutanen mu shine yake cutar da mu. Amma mu gaskiya masoyan mu akwai taimakon da ya kamata a su riƙa yi mana. In mu'amala ta tashi su kira mu mu ƙaru. Akwai wasu mutane da aka yi selecting in gidan biki ne a nan Kannywood, wa'anda ake kira ba sa kira Ali Jita, Ado Gwanja, duk in dai gidan biki ne baya wuce wannan mutum biyun a Kannywood su ake kira. A ɓangaren yan fim kwa dama ba a kira. To a ina za ka samu kuɗi? Ba dama nan ne alakar mu da kuɗin. In masu kuɗi ne ku, in harka ta taso ku kira mu mu ƙaru. Idan yan kasuwa ne ku, in talla ta zo mu ƙaru. To in talla ma ta zo akwai wanda aka yi selecting su za a ba. To ina muke samun kuɗi? Ka ma san inda muke samun kuɗin? Babu wani jarumi a Kannywood da idan baya wata sana'ar a gefe zai rayu, sai da in ƙarfin stardom ne yake da shi. Irin mu da muke dan yin waƙa, in mun dan yi wa iyayen gidan mu waƙa su dan jefe mu da 200, 500, ka gane ai. Idan mun wani harkar biki ta zo mu samu. To jarumin da baya waƙa fa sai dai a kira shi fim. Ga producers ɗin nan duk ku ne kullun ca kuke cewa ana tare, kullun burin ku ana tare, ba za mu yi kuɗi ba. Saboda haka burin ku Allah Ubangiji ya sa mu tsufa ku ɗora ma social media ku cewa ne yana ciwon kansa a taimaka masa. Kuma ku ne kuka hana mai kuɗi. Producers ɗin Kannywood su suka hana jarumai su yi kuɗi, amma su sun yarda su yi kuɗi, amma jarumi karye ko ca kai a riƙa biyan ka 500, daga ranar ji za ka yi an ce maka kai a ba wannan na ya cika maza, me yasa zai ci a bashi 500? Amma fa mutum zai yi fim ya samu ribar miliyan 100, mi masa fatan alkhairi. Amma wallahi jarumi a masana'antar Hausa Kannywood wallahi ba zai yi kuɗi ba, sai dai in yana producing. In dai leburanci yake a sallame shi, shi da kuɗi sai dai ya ga ana yi, shine kawai.
To menene saƙonka ga masoyanka na gaske?
Muna musu fatan alkhairi kuma su ci gaba da ƙaunar mu. Sannan in harkar arziki ta taso su neme mu.
Sannan zan ƙara dawowa 'yan masana'antar mu ta Kannywood, su ma da Allah su riƙa tausaya wa jarumai, ba fa iri na ba wanda muke fitowa a samari. Mu kullun jaruman da muke so a tausaya masu fitowa a iyaye, domin kullum mu su ne kalubalen mu, su ake zuwa a ɗora a ce ana neman taimako, ba ma jin daɗi. Amma ni yanzu matashi ne, idan na ga wani bai yi tsira ba, na san ya zan yi in taimaki kaina tun ina yaro. Amma wa'ancan da ruwa ya cinye su, su ya kamata jarumai, producers ɗin mu, dan Allah a riƙa taimakawa. Kuɗin da za a riƙa ba su ya riƙa wuce 150, 200. Wallahi suna da tanadi, za su yi arziki. Amma wannan 50, 30 ɗin da ake ba su, wallahi ba za su yi arziki ba. Kuma ɗan fim ba talaka ba ne, ya kamata wanda yake fitowa a fim ya arziki. Magana ta domin Allah, shine kawai saƙon da zan isar.
To daga ƙarshe, menene fatanka ko saƙo ga tashar Tauraruwa TV?
To tashar Tauraruwa tasha ce dai wadda gaskiya tana kawo abubuwa masu nishaɗantarwa da faɗakarwa, kuma muna kira daga dukkanin masu kallon tashoshi su ci gaba da kallon Tauraruwa. Yanzu haka tana nan tana shirye-shiryen za ta kawo muku sirika masu kyau. Duk da dama Tauraruwa ba tasha ce wadda kowa bai santa ba. Muna yi wa tashar Tauraruwa fatan alkhairi, kuma masoyanmu kuma muna muku fatan alkhairi. Na gode.
To ake cewa laifin daɗi ƙarewa. Wannan shiri a yanzu haka ya ƙare, ya zo ƙarshe. Sai ku jira dako sati mai zuwa wa za mu kawo muku. Amma duk da haka za ku iya gaya mana a comment ɗinmu na Instagram ɗinmu Tauraruwa TV Shakallo, ko a TikTok ɗinmu, ko a YouTube ɗin namu, wanda kuke so a kawo muku, producer ne, director ne, tsohon mawaƙi ne, wane ne. A nan za ku dinga samun duk wannan shiri da kuma wannan kafa tamu ta Tauraruwa TV Shakallo. Tauraruwa TV Shakallo, tauraron tauraruwa. Sai sati mai zuwa.